Na wancan ya ce maka assalamu alaikum, ka ce mashi assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ya zo ya ce assalamu alaikum, ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, ka ce mashi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni kuma na ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kuma ka faɗi yadda na faɗa. Sai ce to ai ba wani darajar da zan gaya maka da ya wuce wannan, ka ƙure min ne, ni ma na ƙure maka. Shi kenan. Ai ya ce da wa idza huyyitum bi tahiyyati fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ina da kace mu assalamu alaikum, wanda ya ce da na ga sai ce mashi assalamu alaikum, na yi abin da shari'a ya ce. Ko kuma in ce in ya ce mu wa rahmatullahi, ni ma in ce masa. An fahimta da kyau? To saboda haka in an gaishe ku, wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha, ku amsa wannan gaisuwa amma ku mai da ita tafi kyau, shine wa rahmatullahi. Ku ce Allah ya amsa muku tare da albarka Allah. Shi assalamu alaikum gaisuwa mafi kurewa. In yan aljanna suka zo suka shiga aljanna, aka zo lahira da shi, mala'iku za su gaishe mu, za su ce wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum hazanatuha salamun alaikum ibtum fadkhuluha da halidi. Shine mala'iku za su gaishe mu wannan kalmar. In muka shiga aljanna da albarkacin annabi da ceton manzo Allah muka samu natsuwa, Allah shi da kanshi shi kuma sai ya ce mana salamun qawlan.